يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kadai, bai da abokin tarayya a cikin Allahntakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, ka tabbatar da dugaduganmu kan aqidan sunna. Ya Allah, ka sa mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ya Allah, ka kashe mu Ahlus sunna. Ya Allah, ka tada mu qiyama Ahlus sunnati wal jama'a. Irbad bin Sariya, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake bayan Allah, wanga bawan Allah sanda aya ta sauko a kansa, za a je jihadi, wato ghazwatu Tabuk, suka zo ran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna neman manzo Allah ya tafi da su kan cewa ba su da wato guzirin tafiya, ba dabban da za su hau, ba guzirin da za su yi na wanga yaƙin, amma suna da lafiya, suna da lafiya. Suka ce manzo Allah, mu ba guziri, ba abin hawa, sa'annan kuma taimako ma ba mu da shi, wanda yake maliya ba mu da shi, amma manzo Allah gangan jiki na jihadi Allah ya ba mu. Shi yasa ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ihmilna ma'aka, ɗauki nauyin mu. Manzo Allah na ce musu, ai banda ƙarfin ɗaukan nauyinku, wallahi inda ina da ƙarfi da na ɗauki nauyinku. Sai Irbad ya juya, malam yana kallo za a ce yaki, shi ba zai samu tafiyan yaƙin ba. Allah na ba da labarin siffan juyawansa, ya ce tawallau wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazana alla yajidu ma yunfiqun. Allah ce tawallau, da ya juya yana kuka, sanda Allah ya ambaci juyawan da kukan Irbad bin Sariya a cikin suratul Tauba a cikin Alkur'ani. Allah ce tawallau, za ta fi yaki, ba iya tafiya da su, ba dama a tafi da su. Tawallau, sai ga sunan sun juya, wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazana, suna kuka suna zinda hawaye. Lafiya, Allah ya jidu ma yunfiqun, don ana ciyarwa su ba su isa ciyar. Irbad bin Sariya yace wa'azana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama maw'izatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha al'uyun wa dharafat minha al'uyun. Qulna ya Rasulullah ka'annaha maw'izatu muwaddi'in fa awsina. Qala usikum bi taqwallahi was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira فعليكم بسنتي سنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة. Wannan hadisin ga ya inganta, wanda yake a cikin littafin Imam al-Albani Sahihu Targhib hadith number 37, wato Irbad bin Sariya yayi wanga hadisin, sannan Imam al-Albani ya rawaito wanga hadisin. Irbad bin Sariya yace wata rana mun sallah asuba. Wato abin da sa na muku bayanin zuwan yaƙin don ku gane alakan Irbad bin Sariya da manzo Allah.
Ku gane alakan Irbad bin Sariya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Irbad bin Sariya ba bayan manzo Allah ya mutu ba ne ya mai wanga magana. Irbad bin Sariya ba mafarki ya gani ba, kamar yadda Shehu Tijani ya ce ya ga manzo Allah after 1000 years. Irbad bin Sariya ya ce a'a, ni da manzo Allah mun yi sallan asuba gani gashi. Shi yasa Irbad ba makaryaci ba ne kamar Shehu Tijani. Shi Irbad bin Sariya ya ce mun yi sallan asuba, muna son mu muku bayani ne ku gane Sheikh Ahmad Tijani zindiki ne, mulhidi ne, makaryaci ne. Kowa ya gane, yara kowa ya fahimci, iyaye su fahimci, Ahlus sunna kowa ya gane saboda mujalayi. Shi yasa kun ta ji Shehu Tijani, Shehu Ibrahim, haka da ku ta ji kowane misali ya zo haka za a yi, bumper to bumper, fire for fire, haka za mu yi kowa ya gane waɗannan daban, addinin musulunci kuma mai daban. Irbad bin Sariya, bayanin da zan rawaiton ga, yana zaune ga shiga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce muna gama sallar asuba wa adana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah ya juyo gaba da manzo Allah ya fara wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, sai ya ce mau'izatan wajilat minha alqulub, ay khafat minha alqulub. Manzo Allah yayi wa'azi, yayi wa'azi, zuciyar mu ta razana, ya razanar da mu muka razana, ya firgitar da mu muka firgita. Har Irbad ya ce bayan da muka ji tsoro muka razana, ya ce masallaci gaba da kowa na kuka, haka ake ta zidda hawaye, ana ta zidda hawaye, shi manzo Allah ya shiru. Suka ce ya Rasulullah, qulna, she muka ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, ka annaha maw'izatu muwaddi', irin wa'azin da kai yau kamar kana muna ban kwana, kamar bayan wa'azin ga ba mu ganin ka kuma. Manzo Allah ce me kuke so? Suka ce yi muna wasici wanda yau ga in baka da wasicin za mu yi tafiya. Da me akwai ranar da ba manzo Allah. Allah ya ce masa innaka mayitun wa innahum mayitun afa in mitta fahumul khalidun wama Muhammadun ko illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. هذه الآيات، إتا آية إنك ميت وإنهم ميتون أفإن مت فهم الخالدون. لكم الله يتي أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، دليل برهان وسلطان واضح يدل على أن النبي صلى الله عليه وسلم سوف يموت. Wannan dalili ne kwakwara da ke tabbatar da manzon Allah ya mutu. Kanka suka ce ya Rasulullah, ka annaha mau'izatu muwaddi'in, kana muna magana kamar ba gobe da kai. She suka ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, fa'ausina, ba mu wani guidelines, ba mu wani magana, ba mu wani wasici wanda koda yanzu mun je gida in an kwanta garin Allah ya waye ba mu ganka ba, shi za mu riƙe da shi za mu yi tafiya har ran da za mu gamu da kai ranar tashin kiyama. Sai Annabi Muhammad ya ce usikum bi taqwallahi azza wa jal. Na farko, ko ba ni tsoron Allah, in ba ni Allah na ganin ku, ko da ni ba ni an na mutu na kwanta, domin yanzu dai kuna kallo nan na kallon ku. To amma abin da nake so ku gane ne, ko da ni ba ni, Ubangiji Allah na kallon ku. Shi yasa Abubakar ya ce musu man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Wanda ke man kana ya'budu Muhammadan, ay man kana ya'budu Allah li ajli Muhammadin, wanda ke bauta Allah don gani idon manzon Allah, to Allah ka ya mutu. Bi ma'ana wanda suke ibada ba don Allah ba. Sai ce amma waɗanda suke yi don Allah tilo shi kade, fa inna Allah, duk da manzon Allah ya mutu, Allah da ya aiko manzon Allah ya sa ku ga aikin nan, hayyun huwal hayyu la ilaha illa hu.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ku ci gaba da ibadan domin Allah na nan. Sai suka ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, ka muna wasici. Yace na farko tsoron Allah, was-sam'i wat-ta'a, da ji da bi. In aka ce ga jagora limami wanda yake yana tafiya kan kitabu was sunna, sultan mai iko, irin su Malik Salman daga Mamlakatul Arabiyyah Saudiya, irin su kaibarin faro, irin su Abubakar, Umar, Uthman, Ali ibn Abi Talib, irin su Umar bin Abdul Aziz, Al-Hasan ibn Ali, irin su Muawiya. Manzo Allah ce in Allah ya nuda muku jagora, matukan bai saba ma Allah ba, matukan bai zo da kafirci ba, as-sam'i wa ta'a, ji da bi, babu girman kai, babu tawaye. Sai manzo Allah ya ce wa in ta'ammara alaikum abdun abashi, ina son ku yi biyayya, cikakken biyayya, ko da ku Larabawa aka je Ethiopia aka kawo baki baki dilim, kuma ba zallan baki ba, bawa, kuma ya zo jagoranku, ka ku ce ku Larabawa ne, kuma biyayya. Sai Annabi Muhammad, ga inda karatun mu take. Shi manzo Allah ya ce innahu man ya'ish minkum. Manzo Allah ya ce ina son ku gane tafiya nan ga addini da na kawo cikin 23 years ga man ya'ish minkum, ay man ya'ish minkum ba'di, ba'da mamati, bayan na mutu, wanda zai rayuwa bayana, fasayar ikhtilafan kathira. Manzo Allah ya ce kun ga saɓani dewa. Ya mana ikhtilafan kathira? Ga yanda na kawo sallah, ga yanda na kawo azumi, ga yanda na kawo jana'iza, ga yanda na kawo addini, a bautata ma Allah shi kade. Wa ilahukum ilahun wahid, Muhammadur Rasulullah. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Na barku kan Allah shi kade. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Babu wani Allah she Allah guda ɗaya. Sa'annan kuma ni Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ni ne ma'aiki ƙwaya ɗaya da aka baku. Sannan ga yanda na nuna muku sallah, sannan kuma ga yanda na nuna muku azumi, ga zakka, na shirya komai. Sannan yanda za ku yi aure ma na yi bayani, yanda in an mutu jana'iza tun wanka da komi na yi bayani, addinin ga yanda za ku yi har ku gamu da Allah na yi bayani. Amma manzo Allah ce innahu bayan na mutu fasayara ikhtilafan kathira, kun ga sabanin abin da ya saba da abin da na kawo. Ya rikice al'amarin, ya rikice tauhidin, ya rikice sunnan, ya rikice duk bayanan da na muku ya rikice. Kun ta ganin abubuwa daban-daban daban, ana nan wannan ya bullo da nashi, ana nan wannan ya bullo da nashi. Alqur'anu kalamullah, ko ba na bar ku kan Qur'ani magana Allah. Mu'tazila sun bayyana su ce alqur'anu makhluq. Na bar ku ba maulidi, amma maulidi ya bayyana. Na bar ku ga yanda ake, ga yanda nike jana'iza, ga yanda nike ta'aziyya, ya saba. Yace tarawna ikhtilafan kathira. Kai na bar ku da Allah ƙwaya ɗaya, wasu sun bullo su ce kowa ma Allah ne. To shine manzo Allah ce fasayar ikhtilafan kathira, kun ga saɓani da yawa, wannan ce ni Tijaniya ne, wannan ce ni mu'tazila ne, wannan ce ni jahmiya ne. Manzo Allah ce kun ta ganin abubuwa daban-daban, kai an bullo muku da magana da kutoji ba. Da manzo Allah ce ikhtilafan kathiran nan, addini ya rikice, addini ya me ya rikice. Kai akwai da ya ce la tattabi'unna sanana man kana qablakum hadwa al-qudh bil qudh hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu qalu al-yahud wan nasara qala faman. Manzo Allah ce addinin gada na bar muku, kun zo ku bar nawa, kuna bin waɗanda suka zo gabanin. La tattabi'unna sanana man kana qablakum, wanda suka zo gabanin ni manzon Allah, al-yahud wan nasara, kun zo kuna bin su, kuna bin su, hazwal qudh bil qudh, shibran shibra, dhira'an dhira'a. Kun bar ni kuna bin su, ko da za su shiga ramin damo, ramin damo, ramin banza, rami kazamin rami. Kai akwai inda manzo Allah ya ce addinin ya rikice har in Yahudu da Nasara da mutum zai kwana da umman shi, she cikin ku wani ya kwana da umman shi. Sananin neglecting addinin manzo Allah. Manzo Allah ce ya rikice, lamarin ya rikice.
Har wani ya ce maka salamu alaikum, wallahi ni shawaran da nake kawowa yanzu da muka kai nan mun wuce wurin nan, irin batun wani batun tauhidi, batun aqida, batun an wuce wurin nan, ya kamata a kai wani wuri. Ina za kai? Ko yanda za a ci abinci, kai dabba ne. Yanda za a ci abinci, yanda za a sa riga, yanda za a gina, kawai ya kare. To in ka shiga ramin kabari, man rabbuka, ma kitabuka, man nabiyuka, wa ma dinuka, shi ma ya zaka da shi? Kowane samari yayi wayo, shi ya form organization, shi ya form ƙungiya, ya zo ya gyara zango, ya zai mu ajiye batun tauhidi, mu ajiye batun addini, a haɗa kai kan me? Mazalla ce ya rikice. Ko akwai ran da mazalla ce bayan ya rikice ma wawaye jahilai wanda ba su da hankali su da su ta magana cikin lamarin addini. Mazalla ce ya rikice, ga gaskiya ga karya, a gaskatar da makaryaci, a karyatar da mai gaskiya. Mazalla ya ce ga gaskiya karara fili-fili, amma ya rikice, al'umma na bin karya su ƙyale gaskiya. To ba ya rikicin ba, mun zo mu bayani yadda zai rikice, kowa yadda nashi zai rikice. Amma manzala ce in abin ya rikice, Tijaniya suka zo suka ce su kaza ne, Ahmadiyya suka ce su kaza ne, Naqshbandiyya suka ce su kaza ne, wanda suka ce su kaza ne. Yanzu za mu ji manzala in Tijaniya suka zo, suka zo da aqidansu, Ahmadiyya suka zo da aqidansu, sannan Shi'a suka zo da aqidansu, kowa ya zo da aqidansu. Manzala ya za mu yi? Kamar yanzu aka an rikice, abin ya rikice, ga Tijaniya, ga Shi'a, ga Ibadiyya, ga Ahlus Sunna. To yanzu mu tambaye manzo Allah, in an rikice saɓani yayi yawa, domin yanzu masalan duka ne wallahi kanmu ya rarrabu, abin an rikice ya za a yi? To za mu tambaye manzo Allah, ba kai ba, ba wani limamin sunna da za a tambayi, ba wani limamin Tijaniya da za a tambayi, ba tambayi wani limamin Shi'a, ba tambayan kowa. In muka rarrabu abin ya rikice, manzo Allah ya za mu yi? Yace alaikum bi sunnati.
Allahu Akbar.
In ya rikice, wannan ya ce shi kaza ne, wannan ya ce shi kaza ne, wannan ya ce shi kaza ne. Manzo Allah ce bai ce alaikum bil ittihad ba, ku gama kai bai ce a in abin ya rikice alaikum bi sunnati, ku koma cikin sunnati, tariqi wa nahji wa manhaji, ku koma baya, ba ku hada kai ba, Izala ta zo, Tijaniya ta zo, Ahlus sunnan gane su zo. A manzo Allah ce ba ka da ku yi ba, alaikum bi sunnati, ku koma ku duba me ni na zo da shi. Ba a alaikum bi committee ba. Ana nan shi wani malamin sunna ya form committee, wai zai hada kan malumma. Ana nan shega wani kuma Najeriya shi ma ya form committee. Manzala bai ce in an rarrabu alaikum bi committee ba, bi alaikum bi hada kai ba, ya ce alaikum bi me? Bi sunnati. Me sunna na? Taraktu fikum, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, kitab Allah wa sunnati. Abin da sa manzo Allah ce in ya rikice, abin da sa manzo Allah ce ya rikice, wato manzo Allah na gaya muna akwai abin da ma'lumun yana da yake sananne ne cikin addini, ga yanda yake. Misali ga yanda yake tunda muka tashi gane gaba ɗaya, tunda musulmai muka wayi gari muka samu musulmai, ga abu an san shi Qur'ani ga yanda yake, ko an san shi sunna ga yanda yake, she wani ya bullo yayi wani magana saɓani na Qur'ani da sunna. Misali zan baku kamar yadda Sheikh Ibrahim Inyas ya faɗi a cikin Riyadu Tafsir game da Annabi Isa. In ji Sheikh Ibrahim Inyas da manzo Allah ce ya rikice nan, ga misali, misalin shine Sheikh Ibrahim. Da ba mu kawo wani misali wani mutum daban, ba mu kawo misalin waɗansu mutane daban, a za mu kawo misalin zindikai na zamaninmu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce abin ya rikice, to ga misalin yadda zai rikice. In ji Sheikh Ibrahim Inyas a cikin littafinsa Riyadu Tafsir, page 6, volume 6, volume 6 page 184, da yake bayani kan Annabi Isa. Annabi Isa dai da ni da ku duka muka sani. Da Sheikh Ibrahim Inyas ya kai kan bayanin Annabi Isa, she ya ce ya kulu Ibrahim Inyas, ya ce fa Isa, ya ce kun ga Annabi Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammadun. Annabi Isa na da baba.
Ni da ku duka mun san Annabi Isa bai da mahaifi. Tunda muka tashi ga babanninmu su Alhaji Almajid, ga babanmu Alhaji Bature, ga babanninmu, ga kowa ya san cikin Qur'ani Allah ya muna bayani Annabi Isa bai da wa, bai da uba, ana kiran shi Isa ibn Maryam. An muna bayanin haifuwa Annabi Isa. To amma mu ji na Sheikh Ibrahim Inyas, jagoran Tijaniya, jagoran Faila, shi ya ce fa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammad. Yace Annabi Isa mahaifinsa shine Annabi Muhammad. Li hadha alqurb, ya ce saboda yanda manzon Allah da Annabi Isa suke da kusanci, ma kana bainahuma nabi, don Annabi Isa baban shi ne manzon Allah, babu annabi tsakanin su. Wa tazawwaja sallallahu alaihi wasallam bi ummihi fil janna. Shi muka ce ya aka yi Annabi Isa ya zo gabanin manzon Allah, kuma shi manzon Allah ya haife shi? Shi ya ce eh, baban shi ya auri umman shi. Wai Annabi Muhammad tazawwaja bi ummihi, ya auri na Maryam fil janna. She ana mamaki, domin na san kuna mamaki wanga magana, kamar ai mamakin shi ne wannan zamanin. She ya ce adatuna nahnu, ya ce al'adan mu musulmai, mu dukan ga al'adan mu shine at-tazwiju yasbiqu al-walad. She an zo an daura aure, yau juma'a ga akwai daura aure, yanzu ka she mun daura aure, in mun daura aure da shaidu da komi, in an kare sannan in matan da mijin su je su tabbatar da abin da ya tabbata cikin sunna, sannan ana nan bayan wata 9 in Allah ya ce da su a haifi yaro, ko ba ka ba? Wanga shine halali abin da ya tabbata. Shi ce eh, wanga namu kenan, wato ana daura aure sannan a haifi yaro. Walakin amma hadha alwalad, ya ce amma kun ga shi Annabi Isa wulida qabla an yatazawwaja abuhu bi ummi. Shi a'a, ba a jira an daura auren manzo Allah da Nana Maryam ba, sun haife shi ne sannan auren. Inji Sheikh Ibrahim Inyas ya ce mu muna aure sannan haifi yaro, amma wanga yaron ga Annabi Isa za a haife shi, bayan an haife shi ya girma sannan a auri wato uwarsa. Thumma qala an ummihi Maryam, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sannan inji Sheikh Ibrahim Inyas ya ce kun ga Maryam, innama suratu suratu imra'a. Yace Maryam da kuke ganin nan, wallahi wallahi ya kai wanga magana, barin kare tukunna. Yace innama sura, ya ce kun ga Maryam da kuke ganin ta, Maryam da kuke ganin ta, Maryam nan suratu imra'a, na mace ne, kuna ganin ta macen nan, kuna ganin ta macen nan. Yace wa hiya fil haqiqa, Nana Maryam, hakikanin Nana Maryam ba mace ba ne, namiji ne. Haka ya faɗi. To bayan la in dai Nana Maryam namiji ne, ya manzo Allah zai aure namiji? Mukaddara ma lalle akwai auren, to ya manzo Allah zai aure namiji? Sa'annan yayi bayani ya ce, sai muka ce ya aka yi wanga haifuwan? Yace Nana Maryam Ubangiji Allah ya diga mata mani, da ya diga mata mani sai ta ji daɗi, bayan da ta ji daɗi sannan shi ta doki nakudan ko kuma ta doki cikin Annabi Isa. Kin sabin tambaya shine na farko, ya ce an diga mata mani, akramakumullah, ya ake diga mani? Ya ake diga mani? Wai Allah ya diga mani. To yanzu mun sani da ku yadda ake diga mani. To in haka ne, ya ta wani hanya Allah ya diga mata mani? An yi sunna ne, an yi jima'i ne. Wanga shine manzo Allah ce innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Shi sa babban misali shine yanzu gana Sheikh Ibrahim Inyas ko? To yanzu mu koma cikin wanda manzo Allah ya bar muna, mu koma wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda manzo Allah ya bar muna, mu auna da Shehu Ibrahim Inyas. Kaga Annabi Isa Allah ya yi bayani inda ka haife shi, har Allah na muna bayana cikin suratu Maryam, in man sama shan da aka yi suna, aka yi sura da sunanta. Ubangiji Allah na gaya muna cikin suratu Maryam, ba da a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Mu ji yanda Allah ya yi bayani, mu auna da na Sheikh Ibrahim Inyas. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. سألتي فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة. قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. سألتي ذلك عيسى ابن مريم.
Allahu Akbar.
قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه. Allah ya aka yazo ya ce idza qada amra fa innama yaqulu lahu kun fayakun.
Allahu Akbar.
Allah ce Isa ibn Maryam kun fayakun ne. Ga yanda Jibril yazo yayi magana da ita, tace Jibrilu ja jiki, ja jiki ka bani wuri, ban san ni bana irin wanga harka, harkan ga ba nawa ba ne, domin ya zo da siffan me? Ya zo da siffan mutum. Tace ni bani irin wanga haka. Jajiki ya ce innama ana rasulu rabbiki. Yace Maryam, ni da kike ganin ga dan aike ne daga Allah zuwa gare ki. A'a, lafiya me na yi? Li ahaba laki ghulaman zakiya. Zan baki yaro. Allah ya ce a baki yaro kyauta. Tace yaya za bani yaro alhalin ni Maryam, yaya zan haifi yaro alhalin ni Maryam ban da miji, ban yi aure ba? To Shehu Ibrahim ya ce ba mijinta ne wa manzon Allah. Gashi nan ta ce ban da miji. Qur'ani na cewa ba miji. Shehu Ibrahim ya ce akwai miji. She kuma ta ce walam yamsasni bashar. Kuma ya ce kama an haifi yaron gabanin me? Gabanin aure, bi ma'ana an taba ta, an diga mata mani. Ta ce ni namiji bai taba ni ba.
Allahu Akbar.
Maryam na cewa namiji bai taba ta ba. Shehu Ibrahim ya ce an taba ki. Walam aku baghiya, ni ba karuwa bace. Sai ce to kin ga ke Maryam, tunda kin kama kanki, kin girmama Allah, kin tsantseni, Ubangiji Allah zai baki da wali naj'alahu aya. Haifuwanki da yaro na aya ne, duniya ba ta yi ba.
Allahu Akbar.
Ana nan fahamalathu, she ta ɗauki ciki. Ana nan fa'aja'aha al-makhab, she ga nakuda ya zo.
Tana cewa ya laitani mitu qabla hadha wa lam ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Zan haifu da ba miji, an san kuma ban taba aure ba, kuma yanzu zan je wurin Yahudawa. Kamar wata shahararren mutumiyan kirki za ta kawo yaro cikin Kumashi ba aure. Ai kun san Kumashi. Kai auren ma ya za kare da auren fa, amma shi ce wata 5 ma ka haife shi. Shi sa Yahudawa da yawan mutanen kuma shi sun kama da Yahudawa, ko yaushe sun sa maka magana, kuma sun yi su sa maka magana. Shi yasa ina jin title sa mutane magana, in za a kama masu sa mutane magana, kai ni dai ban san ko ina ba, amma na san kuma shi kiyama akwai su cikin layi, don akwai mugaye cikin mu. Allah ya kiyaye mu da wannan mutane. Shi ta zo da shi, fa'atat bihi qaumaha tahmilu, shi ta zo gashi ga yaro hannunta. Qalu ya Maryam, suka ce ya Maryam, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma ya ukhta Harun, ya ke ɗan Haruna, me ke ga? Ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Babanki mutumin kirki, ba banzantaka cikin rayuwar shi, uwarki kuma ba karuwa ba, ke ina kika kawo wanga hali? Fa asharat ilai, shi ta nuna yaro. Qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Ya za mu yi magana da wanga yaro? Yanzu yanzu jinjiri kin haife shi ko kina ce mu yi magana da shi? Tace dama ta yi ma Allah, ta yi ce ma Allah ya zan yi, Allah ce rufe bakinki ki bar min magana. Shi ta nuna yaro. Da ta nuna yaro suna cewa ya za mu yi magana da jinjiri? Daga nan shi yaron ya buɗe baki. Qala inni Abdullah, ni bawa Allah ne. Atani alkitaba waja'alani nabiyya. Ku ƙyale mana, ni bawa Allah ne da littafi kuma ni ba annabi ne. Waja'alani mubarakan aina ma kunt, ni albarka ne gare ku. Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Har Ubangiji Allah ya kai ƙarshe. Sai Ubangiji Allah na gaya ma Nasara alul kitabi wanda suka zo ran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wanda yayi musun lamarin Annabi Isa ka ce wanga shine gaskiyar magana. Duk wanda zai kawo maka wani magana daban kan lamarin Annabi Isa, wanga shine gaskiyar magana. Zalika Isa ibn Maryam, wanga shine Isa dan Maryam. قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. To mu bar nan ga mu je kuma cikin suratu Ali Imran don Shehu Ibrahim ya sharadi. Shi Allah ya ce inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Allahu Akbar.
Allah ya ce Isa kai, in ji Ibn Kathir, Ibn Kathir na ba mu labari ya ce kun ga wanga maganan ga magana Isa ibn Maryam, inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam na in ji Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa na Imam al-Baghawi wanda yake an haife shi hijiran manzo Allah na 516, ya girmi Shehu Ibrahim da Shehu Tijani, kai jikokinsa ma sun girmi Shehu Tijani. Imam al-Baghawi ya ce hadhihi al-aya inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam, ya ce hadhihi al-aya nazalat fi wafd Najrana wa dhalika annahum qalu li rasulillah ma laka tashtumu sahibana qala wa ma aqulu qalu taqulu innahu Abdullah qala ajal huwa Abdullah wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam al-Azra'i al-Batuli faghadibu wa qalu hal ra'aita insanan qattu min ghairi abin. Nasara Christian suka zaura Annabi Muhammad suka ce masa malaka tashtumu sahibana, ya kake zagin muna Annabi Isa? Yace ni in zagi Annabi Isa me nace? Suka ce kana cewa Abdullahi bawan Allah ne. Yace ƙwarai bawan Allah ne. Shi yasa barin ja muku na barin ja hankalinku. Kun ga kana wa'azi sha ce kana zagi ko? Eh to haka yan bid'a suke. Yanzu haka wa'azin da muka yi ga kun ga na koro batun Shehu Ibrahim na gama da Qur'ani, sun ce yau zage zage aka yi.
Yau zage-zage kai har wayansu sunna ma na believe ana zage-zage. Wayansu sunna na believe. Akwai makusanci na ce wallahi ma na zagin nan, shi ne ce to ba damuwa, ba ni guda. Haka yake kallo na. To in kaga haka, wannan sun sha ruwan bid'a, masu zama da yan bid'a, ko kuma a'a, akwai Ahlus sunna da wanda yake fi qulubihim marad. Yanzu suka ce ma manzo Allah, manzo Allah fa ni da ku duka mun tabbatar bai da lokacin zagi, amma suka ce malaka tashtum sahibana, ya kake zagin Annabi Isa? Shi manzo Allah ce ni in zagi Annabi Isa ta ina? Shi suka ce kana cewa bawan Allah ne. Yace bawan Allah ne zagi, to Abdullahi wa rasulu, bawan Allah ne ko manzon sa.
Allahu Akbar.
Amma shi ita ce Maryam ba karuwa bace, namiji bai taba taba ta ba. Manzo Allah da aka ce Annabi Isa baba Annabi Isa fa, inji Shehu Ibrahim, wai manzo Allah ne baba Annabi Isa. Gashi ana magana Annabi Isa, manzo Allah bai ce dana ba ne. To Shehu Ibrahim na ka samu ga magana, Sheikh Ibrahim Inyas na ka samu wanga magana. Kai mu tambaye ma Sheikh Ibrahim Inyas ya manan wanga magana, me za doki ciki, menene amfani, ya zai ta wani hanya zai zama zai da alaka da ibadan ba gani ba. Shi yasa wani maganan ma bayan kafirci da shirme wauta na ciki. Domin cewa Annabi Isa baban dan manzon Allah ne, an auri umman shi, za a auri umman shi cikin aljanna, kuma an haife shi gabanin aure. Yanzu mu tambaye shi Ibrahim ya manan maganan ga, domin ya kamata in kana magana ina hutuban ga akwai dalili. Dalilin hutuban ga shine kan mu kare ku gane irin mai maganan ga da Ahlus sunna ba hadin kai.
Sam.
Na tun ga muku dalilin, kun gane ko? To Shehu Ibrahim kawo dalilin ka, ba dalili maganan wauta.
Tabbas.
Ina maganan ya fito, ya manan magana, wani amfani za mu doki ciki? She suka ce ajal, she manzo Allah ce ajal, bawan Allah ne, manzonsa ne, kuma ga yadda aka haife shi. Fa ghadibu, she suka yi hushi. To ku jina, she suka ce hal ra'aita insanan qat, ka taba ganin mutum min ghairi abu, wanda bai da baba? Su suka ce ma Annabi Muhammad, ka taba ganin mutum ba baba? Inda lalle manzon Allah ne baban Annabi Isa, wurin sai ce ai ni ne baban shi, ko dai ba haka ba? Wurin ya kamata ya ce me, ni ne me mahaifinsa. Shi manzo Allah yayi shiru, da manzo Allah yayi shiru, Allah ce ƙyale ni zan ba da jawabi.
Allahu Akbar.
Shi Allah ce Jibril sauka ka gaya musu ni Allah na ce inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Yace misalin Annabi Isa kamar misalin Annabi Adam ne ta wani hanya? Wurin nuna iko na nafi ƙarfin dan Adam. Domin halittar Annabi Adam nuna ikon Allah ne. Mun gane ko? A kawo kasa a cakwada, a gama shi, a gama shi, a gama shi, a busara ya tashi. Don Allah iko ne ko ba iko ba ne? Hikima ne ko ba hikima ba ne? Ilimi ne ko ba ilimi ba ne? To wurin ne Allah ya ce kaga halittar Annabi Isa da halittar Annabi Adam iko ne da ilimi da nuna wane ne ni Allah. Sai ce khalaqahu min turab, da turba yana halice shi. Thumma qala lahu kun fayakun. Shi ne ce mai kun, kai Annabi Adam tashi zama mutum. Shi ya tashi ya ce Allah gani sai.
Allahu
Shi Allah ce haka kuma ne Annabi Isa. To na suka yi kama da juna. Annabi Adam ba baba ba uwa ko? Haka kuma Annabi Isa ba baba amma akwai uwa. Malama suka ce Allah ya yi haka ne don ya nuna muna kamar ya fi karfinmu. Shi yasa ku ji yadda Allah ya halitta siffan halitta, ina jin kamar guda huɗu. In akwai wani kari kuma to Ubangiji Allah ya fi min a masu ilimi su zo su min bayani mun karɓi. Siffa guda uku huɗu ne. Na farko da zai fara, she yayi Annabi Adam ba ma ba baba. Shi yasa da hankalinmu ya tafi kan a shanya da ki turbaya ya halitta, shi Allah ce ku ga sabuwa kuma. She ya ce Annabi Adam kwanta, she ya kwanta. Da ya kwanta, she Allah ya fidda wani gaba cikin jikin Annabi Adam, she Hawwa'u da shi. She ga Hawwa'u ta zo. Annabi Adam turbaya, Hawwa'u daga kashi. Kun gane karatu? Shi yasa muka ce a'a, shi dai yanzu mun yi mu duba cikin dan Adam mu fitar. Allah ce ga sabuwa Isa Maryam, a haifi Annabi Isa ba baba. Sannan bayan wannan kuma muna tunani shi Allah ce ga sabuwa na mace da namiji ku yi jima'i, ruwa ya fito, dan Adam ya fito.
Allahu Akbar.
Insha Allah ce na yi haka ne guran kwane ne wa ni Allah. Insha Allah ce alhaqqu min rabbik. Kaga Annabi Isa da na koron da aka haife shi ga alhaqqu min rabbik shine gaskiya tilo daga Allah. Fala takunanna minal mumtarin. Ka ku yi shakka sam, ka ku bar wani ya dagula muku hankali sam. Isa yanda na muku bayanin haifansa cikin Qur'ani na gaskiyan maganan kenan, amma ji Shehu Ibrahim ya ce a ba gaskiya ba ne Allah, ga gaskiyan nan. Muka ce Shehu Ibrahim me gaskiyan? Ya ce fa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammadu li hadha al-qurbi ma kana bainahuma nabiyyun wa tazawwaja bi ummihi fil janna adatuna nahnu at-tazwiju yasbiqu al-walada walakin hadha al-waladu wulida qabla an yatazawwaja abuhu bi ummihi. Don Allah cin karo da maganan Allah kafirci ne ko ba kafirci ba?
Kafirci ne.
Shikenan shekaran jiya akwai wani da ke ce mai makari wanda yana fama ya hada kai da maluma Ahlus sunna, kuma ko ina kana ganin shi da Ahlus sunna, kana ganin shi da maluma Ahlus sunna, ana fira ana dariya. She aka tambaye shi, wani bawan Allah dattijo ya tambaye shi ya ce malam na ji an ce kaman Annabi Isa baban shi ne Annabi Muhammadu, magana da bai da daɗi, malam muna tare da ku yi muna bayani. Yace ba komi ba ne, kaka damu, haka ne haka ne. Yace ai maganan da ake yi na ana bayani hakika ne, ba irin haifuwar mun ga ake bayani ba. To wani ilimi daban ne, to wani ilimi daban ne. Yanzu makari an maka tambaya ya kamata ka jawo ayan Qur'ani da hadisi, ba aya ba hadisi, she ya jawo maganan wani mawaki, mawakin ayi ko mana shi ne. To ni ba batun shaida mini ba, maluma Ahlus sunna ina son ku gane wanda kuke son ku hada kai da shin nan, aqidan shi shine yana saba ma Allah da manzon Allah wurin haifuwan Annabi Isa. Shi yasa tambayan da zan muku shirye, irin wanga zindiki, irin wanga mulhidi, akwai hadin kai da shi.
Sam.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم.
Allahu Akbar.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Yanzu mun ji na Shehu Ibrahim wanda kuke tafiya da shi da ku hadin kai nan. Manzo Allah ya gaya ma limamin sunna na Ghana da na'ibin sunna na Ghana da alin sunnan gaba da Ghana, sannan da na Najeriya limamin Izala da jagoran Izala da yayin Izala gaba da ya ce in kuka ga irin wanga magana ya fara tabbata ya saba ma Qur'ani da hadisi, ba ce alaikum bil ittihad ba, ya ce fa alaikum bi sunnati.
Dole.
Ba hadin kai da wanda ya ci karo da Qur'ani, ba haɗin kai da wanda maganarsa ya ci karo da hadisan manzon Allah, ba haɗin kai. In wani ya zagi ubanka ba abokinka ba ne.
Sam.
To wanga sun fi ubanka, Allah ya fi ubanka, manzon Allah ya fi ubanka. Yanzu aka akwai gaban da ake yi saboda an zagi baba. To ashe ya kamata mu dasa gaba. Bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Mu da ku gaba ne. She an komo kan Annabi Isa baban shi ne, ashe an komo Annabi Isa wane ne? Dan Maryam ne, Isa ibn Maryam. Shekaran jiya an kira ni daga Gusau, wani yaro ya je karatu Kamarun ya dawo, she ya gaya makanwan shi, ya ce mata kin gani? Ta ce eh. Ya ce ni ba baba ya haife ni ba. She ta ce eh, sabon ilimi kenan da ka fito da shi Kamarun. She tana dariya, ya ce bar dariya, ba maganan dariya ba, ina gaya miki gaskiya ki ji, ni ba baba ya haife ni ba. Yasa daga yau kake kara kira na dan baba. Shi ta ce ah, ba sunanka wani ba. Ya ce ba sunana ba kenan. Ya sunanka? Ya ce Isa dan Maryam. Kaman wasa. She ta ga idon shi yayi ja. Da baban shi ya dawo gida, she ya je wurin baban ya ce baba yau na son sanar da kai ni ba danka ba ne, ba kai ka haife ni ba. Ya ce to wa haife ka? Ya ce ni ba haife ni ba, ban da baba. Ya ce baka da baba? Ya ce to kai ne wa? Ya ce ni ne Isa dan Maryam. Baban na sawa, shi ma yana sawa.
Ce ni ba danka ba ne, ni ne Isa dan Maryam. Ya aka ya ce haka aka yi kawai, ni ne Isa dan Maryam. Kun ga yanzu haka magana kai dariyan ga haka Shehu Tijani ya wayi gari ya ce da mutane ya ga manzo Allah. Irin yanda yaron ga ya haka, haka Shehu Tijani. Shi sa yaron ga in ba tare shi da sauri ba, shi ya zama Shehu Tijani zamanin da zai zo gaba.
Wayyo Allah.
Kun gane? In dai yan Tijaniya ba su karyatar da Shehu Tijani, to ya kamata yaron ga su bi shi inda yake, ga Isa ya zo. Domin ku kun iya jin magana da ya fito cikin iska. Muna tunasar da jagororinmu na Ahlus sunnati wal jama'a. Muna tunasar da jagororinmu na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Irin masu aqidan ga ba abokanku ba ne. Ba hadin kai. Ya za yi alaikum bi sunnati. Ku kama sunnan, ku dage kan sunna. Wanda bai kiyaye mutuncin Allah ba, wanda bai kiyaye mutuncin manzon Allah ba, ku zai kiyaye mutuncin ku? Ba amana. Ba su da amana. Daga cikin akidinsu ga guda. In ji Sheikh Ahmad Tijani ya ce, alkaunu kulluhu huwa Allah. Ya ce duniya da abin da ke cikin duniya gaba da kowa Allah ne. In ji Sheikh Ahmad Tijani. Sheikh Ahmad Tijani ya faɗi cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce alkaunu kulluhu huwa Allah. Sa'annan ya zo nan ga kuma ya ce, na shekaran jiya wanda da Tijaniya suna gudun shi amma yanzu sun yadda. Shekaran jiya sun kawo wani bera ya zo ya tabbatar musu da magana. Suka ce Sheikh Ahmad Tijani bayan da ya ce kowa Allah ne, bi ma'ana kowa Allah ne, wai ya gamu da Ibn al-Arabi. Ibn al-Arabi ya gamu da wani mulhidi zindiki da ake ce mai Ibn Arabi, wanda yake yana da'awan kowa Allah. Wai Ibn Arabi ya gamu da Harun, Annabi Haruna. Da ya gamu da Annabi Haruna ya ce, Annabi Haruna, ina da tambaya zan maka. Ka ce da Annabi Musa fala tushmit biyal a'da, kaka sa ni kunya, ka bar makiya su min dariya su zarge ni. She ya ce to su waye makiyan nan? Kowa Allah ne, ya zaka ce ma wani makiyi? She sa Harun, me kake nufi? Harun ya ce eh haka ne, kowa Allah ne. Wa Annabi Haruna ya faɗi wanga magana zuwa ga Ibn al-Arabi. Shehu Tijani kawo cikin littafin shi. To ga magana guda wanda yake ni da ku duka mun ji shi. In ji Sheikh Ibrahim Inyas a cikin Jawahirul Ma'ani ya ce manzo Allah ya zo gare shi ya ce thumma amarani bir ruju'i ila salatil fatihi lima uglika. Manzo Allah ya ce Shehu Tijani, duk salatin da kake yi ka bari ka je ka yi salatul fatihi lima uglika. Falamma amarani bir ruju'i ilaiha, da Shehu Tijani ya ce in koma in je salatul fatihi, sa'altuhu an fadliha. Shi nace Shehu Tijani, ka ce in salatul fatihi ya falalansa yake, ya falalansa yake? Sai ya ce akhbarani, shi manzo Allah ya ce falala, ai kana son ka gane fifikon shi ko zuwa ga salatan da suka wuce. Domin in ka ce da mutum, in mutum ya tambaye ka menene falalan wanga abin, bi ma'ana darajar shi da ladan shi da fifiko. She manzo Allah ya ce ma Shehu Tijani wai, she ya ce masa bi anna al-marrata al-wahidata minha ta'dilu min al-Qur'ani 6 marratin. Yace in ka karanta guda, malati fa min Qur'ani, wake da Qur'ani cikin sa wake to ka Jabir, Allah maka albarka. Kun ga Qur'ani na ga Qur'ani, Yasin wal Qur'anil Hakim, Qur'anin ka. Shehu Tijani ya ce ma wai manzo Allah ya ce mai in ka karanta Qur'anin gan ka sauke guda, in ka karanta salatul fati guda, she ka sauke Qur'anin ga so shida, sannan ka samu salatul fati guda. Bi ma'ana salatul fati guda ya fi saukan Qur'ani so shida. Sun ce a'a bai fi shi ba, ya ce ya yi daidai da shi. To na ji, barin komo baya. Wato wani ya karanta salatul fati guda, wani kuma ya sauke Qur'ani guda, wa ya fi lada? Mai salatul fati? Ko ba yanzu wanda ya ce Allahumma salli ala Muhammad al-Fati lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq, haka dai har ya sauke, wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wato kayan nan na sauke shinga, wanda ya sauke Qur'ani guda, wanda ya sauke salatul fati guda ya fi wanda ya sauke Qur'ani su guda. Ya fi shi ko bai fi shi ba? Ya fi shi. Sai manzo Allah ya kuma koma ya ce mai ba so shida ba, wanda ya sauke salatul fati guda Yana daidai min alqur'ani. Thumma akhbarani thaniyan anna almarrata alwahidata ta'dilu min kulli tasbihin, duk wani tasbihi duniya salatul fatihi na daidai shi, waqa'a fil kauni, wanda ya tabbata a nan cikin alkaun, wa min kulli, ya ce wa min kulli zikrin, sannan kuma da kowane zikiri inda an sauko da shi duniya ga salatul fatihi ya tsere masa, wa min kulli du'a'in, kowane addu'a, kabirin aw sagirin, babba ko ƙarami, wa min alqur'ani. Sannan ka sauke salatul fatihi guda baka samun ladan shi she ka sauke Qur'ani so daidai 6000 times. Qur'anin ga she ka sauke shi 6000 sannan ka samu mai ladan salatul fatihi guda. Yanzu don Allah zan tambaye ku, she an ce maka ya fi shi, bi ma'ana ya fi shi. Wanga shine aqidan Tijaniya. Shekaran jiya akwai malamin Tijaniya kuma shi ya kawo wani malami daga Najeriya ya zo ya tabbatar da maganan ga. To yanzu abin tambaya shine, Ahlus sunna, wanga malamin ga da wanga mutanen ga abin haɗin kanku ne?
Sam.
Duba maganin gaskiya ka karɓi kawai.
Kawai.
Wanga shine gaskiyan, shine gaskiyan. Inda malamin Tijaniyan nan ya kawo samarin nan ya zo ya ce ma wani malamin sunna, ai umman shi ba yi aure ba sannan ka haifi malamin, ina jin da yanzu kuma shi ya yi me ai zafi. Wato ku kuna da daraja, darajan ku yafi na Allah da manzo Allah. Shekaran jiya ma tafiyan sunna, ku ciwo tafiyan sunna, saɓani kana aka samu tsakanin liman da na'ibi, maimakon mu zauna yanda za a yi a hada kan nan, she wannan suka kama wannan wannan, har yanzu ba hadin kai. Alhali alkitabu wa sunna ba hadin kai, amma an je ana hada kai da wanda ke cewa wali ya fi manzo. Ga limami Ahlus sunna fa an kiya hada kai da shi, amma ana zaune da wanda ke cewa limami, ana zaune da wanda ke cewa wali ya fi me, ya fi manzo. Wato wannan ke gwada maka cewa kan ba tafiyan sunna ne manufan ba, manufan ne personal interest.
Kawai wallahi.
Da manzo Allah ya ce in muka saba fa alaikum bi me, bi sunnati. Ga sabuwa sai na fari sannan sauka.
Allahu Akbar.
In ji Sheikh Ibrahim Inyas, mana ya ce wa min akadhibi Ibrahim Inyas, daga cikin karare karyan Shau Ibrahim Inyas, waftira'atihi, da kirkire-kirkire da manzo Allah ya ce man ya'ish minkum fasa yara ikhtilafan kathira. Sai ya ce sakani al-latifu nahwa kunkun warabbu a'tani maqama kunkun. Sai muka ce ya mane shi, ce mane shi shine kad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu ana Sheikh Ibrahim Inyas kun yakun bila taswifi.
Wayyo Allah, Allah ya isa.
Sheikh Ibrahim Inyas ya ce ni Ubangiji Allah khassani bil ilmi wat tasrif, Allah ya kebance ni da ilimin da ba shi duniya sam. Sannan yadda ake sarrafa sama da kasa duka yana hannuna, rayuwanku duka baki da yana hannuna. Yace in qultu kun, yanda Allah ke cewa kun fa yakun, ni ma Sheikh Ibrahim Inyas in nace kun yakun bila taswifi, ba jinkiri sam. Tama zaka mutu kana cewa hamsa da kaik, kana cewa baka hamsa da kaik, me kun fa yakun? Kuma Allah ya gaya muna cikin suratul Nahl ko?
Ina.
إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
Allahu Akbar.
كن فيكون نوانيني.
Allah.
أما الشيخ إبراهيم إنياس يتي قد خصني بالعلم والتصريف إن قلت كن يكون بلا تسويف. Abin tambaya zan muku, ku ajiye zafin kaina, wannan yi na yi ina zufa ina kuwa, to na ji maganan da na faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
Hujja.
Ka ajiye kuwa, maganan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Aje shekaru na gefe, aje shekaru na gefe. Yadda kake gani na yaron nan, kai ma babba wannan ganin ka yaro. Yadda kake gani na yaro, Akwai wanda zai ce wanga limamin ku an na kallo aka haifi man shi. Haka ne, ba kai ba ma ummanka. Kisa yanzu mu duka yara ne gaban waɗansu. Yanzu mu komo kan maganan da kai shi. Zan tambaye ku wanda suka yi ma Allah haka tun daga Najeriya har Ghana, Niger da Allah ya kuɓutar da su, ba su da irin wanga abin. Allah ya ɗaukaka ku da sunna, Allah ya girmama ku da sunna, Allah ya mutunta ku da sunna. Sheku wayi gari waɗanda suke neman su wulaƙanta ku, Allah ya kiya ya ɗaukaka ku. Wayo za ku koma wurin su ku nemi ɗaukaka. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Allahu Akbar.
Da ku ba kowa ba. Tafiyan sunnan ga a'azzana Allahu bil Islam, a'azzana Allahu bis sunna. Da izala da ba kowa ba ne cikin Najeriya. Wazin kitabu wa sunna ya ɗauka izala. Ahlus sunnati wal jama'a cikin kasan Ghana ba kowa ba ne. Wazin tafiyan aqidatu Ahlus sunna wal jama'a ya ɗaukaka su. Wayan ga yan tijaniyan ga, wayan ga yan tijaniyan ga sun nemi a taushe mu ta ɓangaren hukuma, ta ɓangaren sojoji, har gobe ma ana kiran mu, me kai kace kaza, kai kace kaza, saboda freedom ne bar Allah ke fida mu.
Allahu Akbar.
Insha Allah ya ɗaukaka ku, ya mutunta ku. Wayansu ma sun mutu cikin bin kuma wasu sun mutu, me kuma shi ya mutu, baba wanci ya mutu, sun mutu cikin binku.
Wayo.
Shi yanzu bayan sun mutu sun bar iyayensu yan darika, suka bar kowa, suka kama ku, shi yau kuma kuka kuma koma wurin. Shi sallah ce la takhunu Allah war rasul. Ana magana ga kaga zuciyar wani na zafi. To bar mu gaya maka, Allah ya taimaka su zagi ubanka rana guda, yan darika su ci uban ubanka.
Sise.
She mu gani ya za ka yi, mu gani ya za ka yi. Mu tafiyan mu kenan, wa'azin mu kenan, hutuban mu kenan, karatun mu kenan, har ran da za mu mutu. Karatun na dewa inda kaga wan bai maka ba kai ka ta inda ya maka, amma mu wanga karatun mu kenan insha Allah.
Kawar. Insha Allah. Allah baka lafiya.
Manzo Allah ya gaya muna innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Kun ga abubuwa daban-daban. Shehu Tijani ya ce salatul fati yana daidai da Qur'ani. Sheikh Ibrahim Inyas ya ce an bashi kun fayakun. Sheikh Tijani ya ce kowa ma Allah ne. Akwai inda ma ya ce Allah ya ce ya bar asma'ullahi husna. Ya je ya kama salatul fati. Ni ban san me ke cikin salatul fati ba. To manzo Allah ya ce in kuka ga haka, kuka ga maulidi, muka ce manzo Allah ya za mu yi ittihadi, ya ce a'a mu hada kai, ai committee, ya ce fa alaikum bi sunnati. Ku koma baya, ku buɗe littafi, ku komo ku tabbata kan sunnan ni Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To dalilin da yasa muke can mu kan mu Ahlus sunnati wal jama'a ke.
Dole.
Shi yasa muna roƙon Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna mana karya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah muna roƙonka kada hada muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Yanzu yanzu nan muna gamawa za mu daura aure.
Allahu Akbar.
To shi ma fa alaikum bi sunnati. Kaga ba salatul fati, ba fatiya da alhakumu kakkai don ka zo ka ce ga shi ai fatiya ba mu yi.
Samma. Allah kiyaye. Samma.
Kaka taso kuma zaka ce ga kuɗi ai kaza, ba mu so, mun yafe. Yanda manzo Allah ya daura aure aka za mu yi, aka za mu yi.
Za mu yi.
Nan ga masallacin Ahlus sunna ne.
Wal jama'a.
Ba mu ce ma kai addu'a balle ka ce salatul fati, ba mu yadda. In kuma nan za ka yi salatul fati, wallahi wallahi shi na raftar kai ko kai uban wani ne cikin kuma shi. Don ba su da kunya.
Eh.
Ya ce na zo ma cikin masallacin Darul Hadis na yi salatul fati, zo ka yi. Ka san kai ƙaramin kiyashi ne. Zo nan ka yi salatul fati, wallahi na barafta da kai, wallahi wallahi.
Dole insha Allah.
Balantana ma ni ban ce ya addu'a ma, balle ka yi shegantaka. Ni kare zan yi bayani, na kare yi wa akhir dawana shiu a tashi ya kare.
Kawar. Allah saka da alheri. Kara lafiya. Allah baka lafiya.
Ba wani siyana.
Wallahi tallahi.
Kuma Allah ya sa yanzu manyan kuma shi na fahimta. Shekaran jiya an kira ni daga London, Wata bauyan Allah, babanta babban mutum ne cikin Kumashi. Shi Allah ya taimake ta, tana fidda sunan, tana fidda wazin Darul Hadis tana mannawa. Wai shi wani babban dandari ka ce mata yaro mai mara kunyan ga, ta ce ji maganan kai dai. Da ya je ce eh bai da kunya, shi yasa ni dai wanga zaki ta saurara shi bani baka. Ta ce ni bani baka, to bari ga ka ni ne bani baka.
Allahu Akbar.
Ta ce ai ni babana ya fi kai zama dan Kumashi.
Dole.
Babban mace shekara wurin 70 da ta 80. To shi dai ashe dawon ba dawon yara kurun ba ne. Yasa an kana cewa ka girme mutum, matan ga ta girme ka. Kuma almajiran Darul Hadis.
Dole. Allah kare ta. Amin.
Za mu kare mu daura aure, Allah ya sa albarka. Ubangiji Allah ya sa albarka. Na ga muku za mu yi tas tun daga nan har zuwa nan. Shi yasa don Allah kowa ya sai guda. Kowa ya sai guda, kai ka sai guda, Alhaji Yakubu ya sai guda, baban mu shi haka yake ta sai ga Alhaji Adama 300 ne, kowa ya sai guda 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 guda, mu shafa da shi masallacin Allah, masallacin yayi kyau. Ba mu zuwa ko ina shaidar hadisi.
Insha Allah.
Shi yasa ba ku gani na ko ina, don ban son mu je mu tuni fada.
Wallahi tallahi.
Kullum na Darul Hadis, ban zuwa ko ina, ina Darul Hadis. In an ce in zo ma shan sa wani almajiri ya tafi, ni dai ina nan in samu magana na kawai ya kare. Ban zuwa wuri ku ta wani hala rana kana wani kallo na, kana min wani kallon reni.
Allah baka lafiya.
Darul Hadis ya kare. Kuma ciki za mu rayu, ciki za mu mutu, ciki za mu tashi insha Allah.
Allahu Akbar.
Kowa ya sai guda, mu gyara masallaci yayi kyau. Shi yasa kowa 300, kowa ya sai guda. Ina roƙon ku kowa ya sa hannu, ya cire hannu, ya sa hannu aljihu, ya sai tiles nan guda. Muna neman kusan wurin da mun samu 50, don nan yana da faɗi ƙwarai bayan nan. Yana ya kai nan, ya kai har nan. Shi yasa za mu shafa yayi kyau, mu mutu mu je kabari a ba mu ladan shi. Manzo Allah ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa qalban khashi'a wa tawbatan nasuha wa tawbatan qabla al-maut wa rahatan 'inda al-maut wal-'afwa 'inda al-hisab wa nas'aluka al-jannata wa na'imaha wa na'udhu bika min an-nar ya rabbal alamin. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. Akwai wata bauyan Allah tace Anas ya hankuri in ka hawo mimbarin ga min addu'a. Nace lafiya. Tace wani bawan Allah ne nake roko Allah ya hada mu mu daura aure. Ni kuma abin da nake so kenan. To Allah ya sa zama ta alheri. Allah ya gaggauta al'amarin. Ubangiji Allah ya sa zama ta alheri. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa ila liqa'in akhar. Wallahu ta'ala a'lam wa aqim.